Kahin nan ‘yan uwa, akwai bayanin da nake so in yi, ban so bayanin ba, amma ganin tambayoyi da maganganu iri-iri wanda dole in gaya mutane mai aƙidar mu kan wannan mas'ala. Irin cece kuce da ake a wannan 'yan kwanaki, za mu ce a Nijar, kan mas'alar armi ƙasa da 18 bai dace ba ko magana yawan iyali. Wani zai maka waya akan cewa kun je malamai an ce kaza da malamai aka yi. Alhali ni ban san ba ma an yi maganar malamai ko kiran malamai, sai daga baya an kwano na tambayi na malami aka ce min ya tahiya mi. Allah ban san ma an kira malami ma wallahi. Bayan an yi kwanaki ma na neme shi ne aka ce ai iyaye na mai. Don ƴan uwa kenan, wani abu ne wanda mu aƙidar mu nan ba mimbari ba ne ba na siyasa. Wanda za mu zo gwamnati ya kaza mu zo a nan mu rushe mu yi raddi a nan, ba haka ba ne gaskiyar magana. Wannan bai cikin aƙidar mu. Aƙidar mu inda an tambaye mu ne abin da yake nasiha gaskiya mu hudi, ko in ta kama mu hudi, ko abin hudi mu hudi. Amma irin wannan a zo an ce ko abin da wurin abin hayaniya, ba haka ba ne aƙidar mu. Ɗan uwa, gaskiyar magana kan abin da ya gabata, Allah subhanahu wataala yana cewa wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan mutum zai magana a matsayinka na musulmi, ka diba Allah iya kallon ka kuma ya mana umarni in za ka yi magana kaza ka yi adalci kan wannan magana, ko da naka ne bai da gaskiya ko naka ne ke da gaskiya, kai ɗan gwamnati ne ko ɗan adawa, kama ɗauki abu ne kurin kara zube mutum kurin kana maka kaɗu abin da ka ga dama, ba haka ba ne ba. Matsayin mu na musulmi muna da dabaibayi gaskiyar magana. Yan uwa, abin da mutane ke mun waya, wani zai ce malam kuna ji sarai shugaban ƙasa ya hana arme, an kawo doka a Nijar wai an kai 18. Wani ya ce mun kuna ji sarai an hana, an ce riƙe iyali kaza, a doka ta riƙe iyali a Nijar. Alhali yan uwa, kullum ina son jin labaru da kaina. So da yawa na kadan irin wannan da aka kama labarun kaza, labari da yawa zaka kuskure. Wallahi Allah sa wannan abin da ya wakana, ina ga shugaban kasa lokacin da abin ya wakana a radiyon a telekin Télé Sahel. Abin da ya ji na ji da kunne na na gani, ba doka bace akai. Ya yi magana ta farko hamma da raha ta dariya, ya ce sarakuna da sarakuna da gwanta da sultana, ina tambaye ku wani abu guda, kun bani? Aka yi shiru, ya maimaita, ya ce ina nema a wajenku daga yau kan wanda ya ƙara arman ɗaɗɗiya ƙasar 18, kuma shi kai ba da ƙasar 18. A ƙilka dariya. Abin da na ji a wannan wurin kenan, ni abin da na ji kenan. Ya yi magana iya nema a wajensu. Bin ji ba an kawo doka ta hana arme a kan ƙasa 18, ba doka wannan. To kasan akwai mutane masu zakiya ko wajen kwamantar sauransu, amma a magana ni bin ji wannan ba gaskiya. Na biyu, an wa abin da mutane bisa gane ko turawa, mu a wajen musulmi ba muna kyamar aihuwa ba ne ba, a abin da mu kyama zina. Zina ce mutane muke kyama matsayinmu na musulmi. Su kuma turawa a cikin ne ko aihuwa ce ba sa so. Magana ba mun ci abin gaskiya magana. Dan wannan taro ne, ƙungiya ce sananna a duniya ta FNUAP, wadda ita mai ta gurinta ka ayu ka ayi armi, tana gurinta ke kunkuwa ta ƙungiya. To bisa gana mu a wajen mu zina haramu ce. Su kuma tunaninsu a ba 'yan mata kafot, akwai musu na ba ɗaukan ciki, su biya buƙatar su ta wannan hanya. Shi ne gurin wani ƙungiya. Kowa sai take kashe kuɗi wajen wannan lamarin, a koya musu kasa ɗauki ciki ba su niyya ba, kasa ɗauki ciki ba su girma ba, su sa kafot. Shi ne aikin wannan ƙungiya. Mu kuma su gane mu a wajen mu zina ce duka haram. Wani su a can a wajen bata matsayin komi a wajen su. Yan uwa, mai wanda karanci bincike da aka yi na aihuwa ta banza a horon shi Turai Europe gaba ɗaya. Horon shi a gaba. Aka ce yaron da ake aihuwa a horon shi a yaro 100, 60 ɗiyan zina ne. Wallahi abin da aka a 2016, mutum ya bincika 2016, Wannan kuma wata sa alama 40%, wani wuri 50%, haka suke Turai zina kurum. Kuma bai ce musu komai su a wajensu. A ɗiya 60, ɗa 60 da aka aiwa a 100, a ɗa 100 da aka aiwa a horon shi. A duk misali kawai musanna ba kuma an ce kuma abin kullum abin lalace yake. A ɗa 60 da aka aiwa a horon shi, ɗa 60, a ɗa 100, ɗa 60 ɗan shege ba a rami shege ne. Wallahi. Wannan kamar cika da kai ne. To su a wajen su ba komai ba ne ba. Kuma su kuma a wajen wani abun laihi ne, haramu ne. Kinan ya kamata a gane kowa mu'amala, kowa da irin aƙidar shi, da irin tunanin shi. Da haka kenan ni bin ji ba an kawo doka, wani mu ce an kawo doka a Niger, ba doka da aka yi gurin wannan ƙungiya ce wadda aka yi taron akan shugabancin ta, shugabancin shugaban kasa. Haka ƙungiya take ne kenan. Amma bin ji ba doka ta an hana arme, abin da su suke nema kenan. Suna magana wayo kai ka ai arma, amma ba doka bace ba aka yi ta wannan magana, gaskiya magana. Magana ta biyu, in kuma akwai wanda shi doka ya ga mun doka da aka ba. Magana ta biyu ta maganar yawan iyali. ‘Yan uwa, mu aƙidanmu ita kanta bin ji ba doka, kuma a duniya ban san ba ƙasa mai doka wadda ta ce ka aka an yi laifi. Hatta Cana ba doka ba ta kawa ka a ca ta an kauce ɗaya na biyun naka ne. Me naka? Kenan ba ruwan gwamnati da shi. Shin naka? Ba doka ba ce ba a Cana in kai na biyu a kama ka, babu doka a Cana kanta. In kai na biyu ne naka ne. Kuma su ma yanzu ka bincika abin da ya wakana sun ƙara a yi na biyu. Yanzu bana wannan shekara, wata uku aka ce a yi na uku a Cana. Wallahi, ‘yan wa me suka gano? Sun gano rashin aihuwar tsaihi suka yi yawa. Irin abin da ya shahi Turai a yau, ba matasa ya tsahi. Dole sai sun samu neman agaji daga Afirka. ‘Yan uwa, wannan shine kuma abin da ‘yan uwa duk mai hankali abu ne sananne cewa duk ba buƙatar mai ilimi da yawa. A yau, jin duniya ta juya, ta hargitse, tattalin arziki ya zube. Su wane ne a gaban cin gaban tattalin arziki? Mahi yawa a duniya su ne tsawon gaba. China, India, Indonesia, Brazil, aka yi Amurka, Brazil, haka duk masu yawan su ga su ne kuma a sahun gaba wajen tattalin arziki. Su Turawan 'yan kaɗankin wanda ba sa aihuwar, ka bincike bincike da kai na 2018 ne, na yadda suka neman agaji daga China wajen tattalin arziki. Ita mai yawa. Yanzu an waye gari an sa mata ƙyamar aihuwa a Turai, har yau a Swiss na France akwai kado na musamman idan mace ta aihu, da an sa mata ƙyamar bisa aihuwa. Kenan ba a yi ba doka a China balle a ce an yi a Niger. Kenan a Niger ma ni bin ji ba doka wadda aka yi kan aihu. Sai dai ƙungiyar suna so su kan aihu, haka suke so. Kun gane ko? Ma ba doka ba ce aka wa aka ce wanda aihu kaza kaza, ba wani dokai. Balle mu zo mu ce kaza kaza ne. Ɗan uwa, abin da mu dai a taƙaice, abin da muke jan hankalin shugabanninmu cewa babban mushkilar Nijar kowa santa, kuma babu saɓani ɗan adawa da ɗan gwamnati da Turawa da ba Turawan ba. Babban matsalar a Nijar yanzu, a yanzu abin take a bayyane, gahiyoyi da masu halin ɓera. A tara su kwashi. Shi matsalar mutum wallahi. A yi ƙoƙari a kame su. Shi ne kuma matsalar Nijar wallahi. Kurin a tara su kwashe mutum ɗaya, mutum ɗaya, wa abin da ƙungiya ce wadda gwamnati ya kawa da kanshi. Ya kawa da kanshi. Ta huɗu wani ya ci miliyar kaza. Ko ku ji ba? Tun conference ake, tun girma abi. Kullum gwamnati ya zo ya ƙungiye shi, wani miliyar kaza, wani miliyar kaza, ya je gidan kaso, shekara da shekara 2 ya huto, ya zo ya bayyana yi. Wani Allah gidan da zai yi har ya mutu, shekara 200 ya aiki bai yanzu. A tara su laule abin da zaka laule al'umma kai shekara tana ci ka laule kai ɗaya, kuma suna da yawa. Wannan babban matsala Nijar, wallahi wannan gagoyi su suka ci matsalar Nijar. A mana maganin su. A mana maganin su, a kama, a amshe, a hana.